السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له.
Minti 50 na san espace ɗin ɗaya ne zai isa.
وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله.
45.
أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل دلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam.
Dukkan dangin yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda cikin rahamar shi da tausayin shi ya nuna mana wannan lokaci mai tara albarka, wanda insha Allahu ta'ala ya yi daidai da 15 ga watan Ramadan, hijira annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1447, wanda insha Allahu ta'ala ya yi daidai da 4 ga watan uku miladiya 2026 in ya inganta. Wanda insha Allahu ta'ala wannan shine darasinmu na 15 a cikin wannan wata mai tarin albarka, inda muke ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma a cikin wannan sura mai tarin albarka, ita ce Suratul Kahf. Ina roƙo Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu ikon karanta daidai da fassara daidai da kuma aiki da daidai. Allah subhanahu wa ta'ala ya tsarkake zuciyoyinmu da gariya da kuma munahici. Wanda jiya mun tsaya faɗin Allah subhanahu wa ta'ala da yake cewa sayaquluna thalathatun rabi'uhum kalbuhum wa yaquluna khamsatun sadisuhum kalbuhum rajmun bil ghaib. Allah subhanahu wa ta'ala yake ba da labari na saɓani daga cikin wasu ahalul kitabi da suka yi ko kuma sauran mutane na cewa adadin Ashabul Kahfi su nawa ne. Allah ya ci gaba da cewa wa yaquluna sab'atun wa thaminuhum kalbuhum. Wasu kuma suka ce a Ashabul Kahfi matasan nan su bakwai ne, ai karan nan nasu shine na takwas. Sai Allah ya ce ka ce da su qul rabbi, ai lallai Ubangiji na Allah subhanahu wa ta'ala a'lamu bi iddatihim, shine kadai ya san adadin su, shine kadai ya san hakikanin su, ma ya'lamuhum illa qalil, ba wanda ya san hakikanin adadin Ashabul Kahfi. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa sai ‘yan kaɗan. Allah ya ce ma annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, fala tumari fihim illa mira'an zahira. Ya kai annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kada ka yi jayayya ha da wasu kan lamarin Ashabul Kahfi illa mira'a zahiran, sai ga abin da yake, sai abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi ma wahayi. Wala tastafit fihim minhum ahadan, kuma kada ka nemi fatawan wani daga cikin Ashabul Kahf, daga cikin mutanen zamanin ka Yahudawa ko kuma Nasaru ko kuma Mushrikai. Jiya mun yi bayanin wannan aya a gulguje, wanda Allah subhanahu wata'ala abin da yake nunawa shine dukan maganganun da wasu za su kai ma'abuta littahi da ma wanda ba ma'abuta littahi ba, ba su da haƙiƙanin takamaimai abin da ya faru, sanin abin da ya faru sai Allah subhanahu wata'ala. Shine Allah sai ya kawo maganganun nasu, wanda a nan malumai suka ce yana nuna cewa duk lokacin da aka tambayi malami ko malami ya zo bayani kan wata mas'ala, to in ya kawo maganganun malumai ko maganganun mazhabobi ko maganganun kaza ko maganganun kaza, to malamin nan ya yi ƙoƙari ya hiddo magana wadda take ita ce daidai. Muna fahimta, magana wadda ta yi inganci. Kenan ka a tambayi malami ya hukuncin kaza, sai ce to wasu malumai sun ce ana iya yi, wasu malumai sun ce ba iya yi, sai barka haka nan. Abinda malumai suka ce wannan bai dace ba. Ana son malami ya yi wanda ya tambaye shi ya bashi haƙiƙanin amsa, iya abin da shi ya fahimta dangance da wannan mas'alai. Suka ce sai dai in shi ma malamin ya yi tawakkuf ne, ya tsaya kan bai san a iya a yanzu dai bai san wani magana ne ya fi ƙarfi ba cikin wannan maganganu, sai ce saboda haka suwani da suwani sun ce ana yi, suwani da suwani sun ce ba a yi. Aka ce tunda yanzu kalli Allah subhanahu wata'ala da ya koro maganganun, ya ce wa'ansu suka ce Ashabul Kahfi su uku ne karansu na huɗu, wasu suka ce a su biyar ne karansu na shida, sai Allah ya ce kawai shaci faɗi ne suke. Sai Allah ya ga haƙiƙanin adadin nasu. Muna fahimta ko? To mun kuma yanzu Allah ya kawo mu zamanin da duk mas'alar da malamai suka zo kanta sai su yi ƙoƙarin cewa akwai saɓani kai. Har ma mas'alar da bai kamata a ce akwai saɓani ba, za a cewa akwai saɓani. Shi yasa amsa fatawa yana daga cikin abubuwa wanda suke da haɗari. Matuƙar mutum bai sa Allah gaban shi ba, kuma matuƙar mutum bai yi taka tsantsan ba, ana magana ga mai ilimi kenan. Su dama wanda ba su da ilimi ai ba ta su ba ake. To kun ga sai Allah ya ce shi Allah shine masanin su, sai kuma 'yan kaɗan daga cikin mutane, kamar yadda jiya muka ce Abdullahi bin Abbas, Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara mishi yarda, ya ce shi yana daga cikin 'yan kaɗan innan da Allah ya ce babu wanda ya san haƙiƙanin adadin Ashabul Kahfi sai shi, sai kuma wasu 'yan kaɗan daga cikin mutane. Allah ya ce to kai annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam kakka yi jayayya kan lamarin adadin Ashabul Kahfi ko kan lamarin su baki ɗaya face da abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi maka wahayi. Wanda malumai suka ce ya nuna cewa lallai musulmi zai wadatu ga abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya saukan mishi na Alƙur'ani da kuma bayani da annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya yi mishi. Allah ya ce kuma kada ka nemi fatawar wani daga cikinsu. Kamar yadda jiya mun kawo wata magana an ce wai ya tambayi wasu nasara dangance da adadin Ashabul Kahfi, wai shine Allah ya ce mishi wala tastafit fihim minhum ahadan, kada ka tambayi wani daga cikin su hakikanin su cewa ashabul kafin su nawa ne ko kuma kan sha'aninsu, saboda Allah ya maida ma kanshi sani. Allah ya datar da mu. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ma annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun dhalika gada. Ya kai annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kada ka kuskura ka sake ce ma wani gobe zan aika, gobe zan ma wani abu, ko gobe zan ce ma kaza, ko gobe zan baka kaza. Muna fahimta. Malumai suka ce wannan illa gadan innan da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce yana nihin mustaqbal, yana nihin zuwa gaba. Ko da tsawon lokaci kaza, kada ka kuskura ka ce ma wani za ka mai wani abu ko za ka kaza ko za ka kaza. Allah ya ce illa an yasha Allah. Duk in ka ce wani abu to ka ce insha Allahu. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mishi wadhkur rabbaka iza nasit, sai ka ambaci Allah subhanahu wa ta'ala Lokacin in ka manta kenan, lokacin da ka tuna sai ka ambaci Allah subhanahu wa ta'ala. Wa qul asa an yahdiyani rabbi li aqraba min hadha rashada. Yace kuma in ka roki Allah sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗora ka kan abin da yake kusa da shari'a ko kan abin da yake shine shari'a. Saɓanin misali in ka ce za ka kaza, ha? To yanzu in kai roki Allah subhanahu wa ta'ala, tuna Allah da kai ka ambace shi, sai Allah ya ɗora ka kan abin da yake shine shirye shi. Wanda kamar yadda muka ce malumai da dama sun ce wannan yana daga cikin sababin nuzul na wannan ba sababin nuzul ba, yana daga cikin abin da Allah subhanahu wataala ya yi ma'annan Muhammad sallam magana kan shi. Saboda aka tambaye shi kan labarin Ashabul Kahfi sai ya ce aje har gobe, bai ce insha Allahu ba. Sai da wahayi ya yanke na tsawon kwanakai 15, daga gobe wahayi bai zo ba. Annan Muhammad sallam yana ta fuskantar ƙalubale. Da Allah subhanahu wa ta'ala ya zo da wahayin nashi sai yake ce mishi to wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun zalika gada. Daga yau ya kai annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kada ka kuskura ka ce ma wani gobe ka yi mishi wani abu illa an ya sha Allah, face ka ce insha Allah. Wadhkur rabbaka iza nasit, ka ambaci Ubangijinka ko da ka manta, lokacin da ka tuna sai ka ce insha Allah. To sai kamar yadda jiya muka ce wannan malumai suka ce wani taujihi ne da Allah subhanahu wa ta'ala yake ma'annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, amma kuma sai shahi al'umma baki ɗaya. Allah yana gargaɗin al'umma baki ɗaya cewa duk abin da za su yi kada su kuskura su yi magana gaba gaɗi kawai. A duk abin da za su yi to su sa cewa insha Allahu, in Allah subhanahu wa ta'ala so, saboda mi kai bawa ne, babu iko ko kuma mallaka komi a hannunka. Duk abin da kake ganin shi kana da iko a kan shi, to in Allah subhanahu wa ta'ala ya so zai canza abin daga kai yadda ka tsara shi ko kuma daga kai yadda ka so. Saboda dai nan mun gani annan Muhammad sallam ne da kan shi kuma kan lamari ne na addini aka tambaye shi sai ya ce aje har gobe. Amma saboda bai ce insha Allahu ba, Allah subhanahu wa ta'ala ya yanke wahayi na tsawon kwanakai 10. Kamar yadda mu kuma yanzu halayyar mu ta yanzu da dama daga cikinmu babu ma insha Allahu cikin lamarinmu ko? Saboda mi muna kallon cewa ha to kawai ai abin kama a hannun mu yake. Ai yawa daga cikin mu haka suke ko? Kawai wani kallon da yake shi yadda ya tsara abin nan haka ne zai kasancewa. Shi yasa in abu ya kasance ba yadda ya tsara shi ba sai tension ta buge shi. Saboda gani yake shi ma yana da wani iko a hannun shi. Shi kuma bai san ba haka ba ne. To za mu zauwa mu ji dangance da wannan aya irin abubuwan da ke da kwai ciki da kuma wasu batutuwa na malumai dangance da ai cewa faɗin Allah subhanahu wa ta'ala wa zukur rabbaka iza nasita, ka ambaci Allah subhanahu wa ta'ala lokacin da ka manta. Wanda malamai sun hara tattaunawa dangance da ita karan kanta mantuwai. Sun ce mantuwa wasu suka ce ta kasu kashi biyu, wasu suka ce ta kasu kashi uku, wanda shine maganganun da suka yi yawo cewa mantuwa ta kasu kashi uku. Na daga cikinsu akwai mantuwa wanda yake kamar ɗabi'a. Muna fahimta? Kamar yadda annabi Muhammad sallam yake cewa ni ɗan adam ne kamar ku, ina mantuwa kamar yadda kuke mantuwa. Muna fahimta ko? Kenan kaga akwai mantuwa na ɗabi'a kamar yadda Allah yake cewa wa rabba yake ba mu labari a da Annabi Ibrahim rabbana la tu'akhizna in nasina ko? Sai suka ce sannan akwai mantuwa wadda take ta tafrid, shine mantuwa wadda take ta sakaci ko kuma ta shegantaka.
Shine wasu malumai suka ce to wannan mantuwa ita ce mantuwa wadda zunubi ke sabbabawa. Ba san kun fahimta ba. Zunubi, saɓon Allah in yayi yawa, suka ce yana sababan ma da mutum mantuwa. Wanda da dama suka ce shi kuma wannan yana da mahi yawancin shi daga shaiɗan ne. Sai suka ce akwai mantuwa na gaba, shine mantuwa wanda yake ta rahama, wadda ita rahama ce da Allah subhanahu wata'ala yake yi ma bayi. Shine yanzu sai a yi wani abu ya ɓata ma rai, mugun ɓacin rai, ɗan lokaci kaɗan sai ka ji ka manta ko? To yanzu ba dan babu mantuwan nan ba kenan da abin nan zai ci gaba da damun ka ne. Ban san kun fahimta ba. Har wasu daga cikin malamai suke ba da misali irin wannan mantuwai, sai su ce da a ce mata ba su mance zahin da suke ji wurin aihuwa, da babu macen da za ta sake yarda wani namiji ya tunkare ta ma balle ta ɗauki ciki ta aihu. Ina likitoci suke su gaya muku irin surutan da mata suke yin sun zo aihuwa, har hita hankalinsu suke, wasu su har su ma suke yi, ko ba haka nan ba ne ba? Za ka gani ga mutum mutum amma kama hankalin bai gare shi, saboda me? Irin ciwo da suke ji na naƙuda. To yanzu kaga ba dan suna wannan mantuwar ba, za su yarda su ƙara shiga irin wannan yanayin da suka shiga? Amma sai ka gani bakin da ta aihu ta mamance da duk wannan ciwon da ta ji. Sannan ka komo karan kanshi tun shi ɗaukar cikin. Allah ya ce ɗawainiya bisa ɗawainiya, wahala bisa wahala, haka mata suke renon ciki har zuwa aihuwar shi. To amma kaga da ta aihu sai kaga ta mantar da wannan. Ban san kun fahimta ba. To kaga wannan kalkasuwan mantuwa, wadda ita mantuwa baki ɗaya ana danganta ta ne zuwa gawa, zuwa ga shaiɗan. Mutum ba daidai ba ne ka ce Allah ya mantar da ni ko Allah ya sa na manta, a'a. Kamar yadda Allah yake ba labarin yake cewa ma an sani illa shaitan, ba wanda ya mantar da ni sai shaiɗan. Za ka ga duk inda ake bayanin mantuwa alƙur'ani sai ka ga ana danganta shi mahi yawancin shi zuwa gawa, zuwa ga shaiɗan. Shi yasa Allah nan kuma da Allah subhanahu wataala yake cewa annabi Muhammad sallam sanan qur'uka falatansa, a za mu karantar da kai karatu wanda ba za ka mantawa ba. Sai ce mi illa masha Allah, sai dai kadai abin da Allah subhanahu wataala ya so. To kun je da malumai suka yi bayani dangance da abin da ya shahi kalkasuwa na mantuwa. Kenan duka cikin wannan mantuwoyin wadda take da illa a ciki shine mantuwa na shegantaka ko kuma mantuwa wanda shaiɗan ke yin amfani yana tusa ma mutum. Kamar yadda Allah subhanahu wataala yake ba da yake ce ma'ana sallama ka ce qul a'udhu bi rabbin nas, ko ina neman tsari daga ubangijin mutane, malikin nas, mamallakin mutane, ilahin nas, abun bautan mutane, min sharril waswasil khannas, ya tsare ni daga sharrin mai sa waswasi. Wanda wasu malumai suka ce alkhannas ana nihin mai ɓoyewa, mai laɓewa lokacin da mutum ya ambaci Allah subhanahu wata'ala. Wasu suka ce kuma a alkhannas sunan wani aljani ne, sunan wani shaidani ne. Sai ce allazi yuwaswisu fi sudurin nas min aljannati wan nas. Kaga wannan mantuwa kenan wai na shaidani wanda in an ambaci Allah subhanahu wataala yake laɓewa. To ko ma wani shaidani ne zaka ga an ambaci Allah yana ta kanshi ko? A kenan da Allah subhanahu wataala ya ce ma annabi sallallahu alaihi wasallam rabbaka idza nasita, suka ce ambatan Allah yana maganin mantuwa. Shi yasa za mu yi daga cikin fassarar da wasu malamai suka yi, sai suka ce wai in mutum na mantuwa sai ya rinka cewa subhanallah walhamdulillah, kamar ya rinka Kamar da yadda Allah ya ce wazkur rabbaka idza nasit, ka rinka ambatan Allah subhanahu wataala. Amma malumai suka ce a abin da yake daidai da Allah ya ce wazkur rabbaka idza nasit, ana dai magana insha Allah ne a nan. To kashi kalkasuwa wannan mantuwa, kamar yadda muka ce akwai mantuwa wadda take da alaka da shedan. Akwai wannan mantuwa wadda take da alaka da shedan, in ka bibiyi malaman ruqya zaka ga akwai hanna asiri. Ƙwarai da gaske. Hanna sihiri akwai mantuwa. In a sa a yi ma sihiri aljani, in Allah ya bashi iko ya mantar da kai duk abubuwa. Ai ina ji kwanakin can Mansur Isa Yalwa ne ko wani ya ba da labarin wata mata ko wadda aka yi ma wani sihiri wadda ta mance kowa, komi ta mance, an yi farmatan kwakwalwai. To akwai mantuwa da yake da alaƙa da wannan. To almuhimmu dai koma wane ne, in mutum ya roƙi Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala zai yi mishi maganin mantuwai. Amma abin da ake nihi a nan shine duk lokacin da mutum ya ce zai yin wani abu ko zai kaza ko zai ce kaza, to ya sa Allah subhanahu wa ta'ala kan lamarin, kenan ya ce insha Allahu ta'ala. Sai malumai suka ce to wannan in mutum ya ce insha Allah yana kore, kamar yanzu sai in ce wallahi na yi kaza, yanzu sai na ce insha Allah. To yanzu cewa da na yi insha Allah ya nuna in ban yi ba kenan babu kafara a kaina. Nan tambaya ce nake. A? Ban ji ba.
Kai magana ne a bisa in Allah ya yarda, ba a bisa kanka ba.
Mhm.
Ya magana insha Allah, in Allah ya yarda. Sai Allah kuma bai so ba.
Mhm. Babu kafara. To yanzu kenan meye bambanci na da in ce je gobe insha Allah ka zo zan baka? Me bambancin wannan da wannan? To kenan rantsuwa ta tashi a banza kenan. A? Ya kamata ku yi mana bayani.
Ai rantsuwa ta danganta kala
A?
Shi wannan an haɗa da alkawari.
Eh.
Wannan an haɗa da alkawari.
To ai shine kace je gobe ka zo insha wallahi gobe kasa insha Allah kuma zan ma. Yanzu daga baya sai kaga in kai bai gyara ka, ko kuma ka fasa, ko kuma wani abu ya zo wanda ya sa abin wannan bai faru ba. To yanzu abin da ake cewa faɗin insha Allahu annan zai sa ba sai ka yi kafara ba? A? Yo intention wa ya san shi?
Ai malam, mutane wasu akwai wanda suke cewa
Eh, wani kuma da gaske ne.
Babban malamin tafsiri Ibn Atiyya sai yake cewa takallama an-nas bi hadhihi al-aya fil istisna'i fil yamin. Yace mutane suna cewa wai wannan aya kan istisna'i ne, shine mutum ya ce insha Allahu a wurin rantsuwa. Yace wal ayatu laysat fil yamin, ita wannan aya ba ta magana akan rantsuwa, wa inna ma hiya fi sunnatil istisna, sai dai tana magana sunnancin mutum zai magana ya ce mi, ya ce insha Allahu fi ghairi yamin, amma ba magana kan rantsuwa ba. Kenan haka aka so in mutum zai magana ya ce insha Allah. To amma akwai maganganu da dama. Shine lokacin da mutum ya ce gobe wallahi insha Allahu zan yi, malumai suka ce in dai a lokacin da ya ce wallahi kuma taron ya ce insha Allahu, to wannan babu kafara kan shi. Amma suka ce in lokacin da ya magana Ya shiga wata hira ko ya yi wata magana sannan ya ce insha Allah, to akwai kafara kan shi. An gane bambancin wannan? Akwai wani magana wanda gashi Imam Al-Qurtubi ya kawo shi na Ibn Abbas, yanda yake magana cewa wanda yayi magana ya ce ka zo gobe ko ka zo bayan shekara kaza za a kaza, sai bai ce insha Allahu ba. Aka tambayi Ibn Abbas ya ce ko bayan shekara ɗaya ne ya halatta, ko bayan kaza ne ma mutum ya ce insha Allahu. To sai malumai suka ce kenan wannan yana nuna ko da ma ka sa espace a tsakaninsu in ka ce insha Allahu kenan ana nihin babu rantsuwai. Kun san kun fahimta ba? Suka ce a maganan nan ta Ibn Abbas abin da take nunawa shine ko ma tsawon lokacin da aka ɗauka halaccin mutum ya ce insha Allah, ba yana nihin babu rantsuwar ba. Amma bakin da ƙasa tazaran nan suka ce to za ka yin kafara. Kamar can ƙarshen ayar da Allah subhanahu wata'ala yake cewa wa qul asa an yahdini rabbi, ko a ka ce Ubangiji na zai shiryar da ni, ko ka roƙi Ubangijinka ya ɗora ka kan abin da yake kusa da shiriya. Ya ce to haɗin insha Allah zai rinƙa taimaka mani. Kamar yadda yake akwai hadisin Abu Huraira wanda Bukhari da Muslim suka kawo, annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa Annabi Sulaiman ɗan Dawud ya ce a yau cikin daren nan ya ce sai ya bi matan shi su duka, a wani ruwaya 60 70, wani ruwaya 100, ya ce duka sai ya bi matan shi, kuma dukkaninsu zai yi mu'amala da su, sannan kowace sai ta aihi ɗa namiji wanda zai tahiya yayyaki. A wani ruwaya sai aka ce sai mala'ika ce insha Allahu, to sai bai ce insha Allahu ba. Annan Muhammad sallam ya ce kaf cikin matan ba wadda ta aihu, cikin ma babu wadda ta ɗauka sai guda. Ita ma da ta ɗauki cikin sai ta aihi rabin mutum, sai ta yi ɓari. Annabi ya ce amma da ya ce insha Allahu, da Allah ya kuɓutar da shi, da Allah ya barrantar da shi daga wannan rantsuwar, da duka matan sai sun aihu, sannan kuma sai sun aihi mayaƙan yadda ya ce. To ka gani wannan wai ga annabawa kenan. Shi yasa ake ladabtar da mu har da shi manzo Allah sallallahu alaihi cewa duk abin da mutum zai to kai ya kuskura ya ɗauki abu da kanshi. Duk abin da mutum zai to ya ce insha Allah. Saboda faɗin insha Allahu shi ne yake daidai ga mutum wanda ya san Allah. Shi ne yake daidai ga mutum wanda ya gane haƙiƙanin al'amurka ba a hannun shi suke ba. Muna fahimta ko? Kamar yadda yake na ce mu yanzu ba mu maida shi komi ba. Kamar yadda kuma akwai da dama daga cikinmu wanda suna gitta Allah ne saboda ƙaryarsu. Shi da kanshi zai ce insha Allahu ba tare da insha Allahu nan tashi ba da gaske yake, ya san kawai shigantaka shi ce ba gaba, amma sai sa Allah gaba. Kaga wannan ma rishin sanin girman Allah ne. Ana so kamar yadda to mutane sun yi rantsuwa ma kan banza da wahi ko ba haka ba, kan abin da mutum ya san ƙarya ne sai ya sa Allah ya ce wallahi. Shi malam Bahaushe saboda bala'i ma duka yake tattaro ma kanshi. In ka ce wallahi ya isa, in ka ce tallahi ya isa, in ka ce billahi ya isa, amma shi sai ce wallahi tallahi, shi ka jiha billahi lazi la ilaha illa huwa, duk shi kadai. Kuma wallahi ƙarshe sai ka gayi ƙarya. Bahaushe ya ce wallahi iccen kabari. To wannan tana daga cikin Laihika mahi muni mutum ya yi rantsuwa da Allah kan ƙarya. Shi yasa ku karanta kisa ɗaya daga cikin magabata wanda da ya nemi a bashi bashi, aka tambaye shi wane zai zama mishi garan, ka kawo garanti ko? Sai ya ce Allah. Mutumin ne ya ce Allah ka ce ko? Ce to shikenan. Ai ko kai ka kawo garan da kirki. Ka yi za a baka bashi a ce ka kawo garan ka ce Allah. Wani ɗan iskan ya ce ina yake. Ko ba haka ba? Yanzu yaushe za ka kawo bashi? Ya ce rana kaza. Kuma a ranar da ya kamata ya kawo bashin, sai ya zo sai ya ƙetaro ruwa, ya zo inda zai ƙetaro ruwan. In ba na manta ba bai samu abin hawa ba, ko kuma ranar nan ruwa yadda ruwa suke ba su ba da damar a hau jirgi a yi tahiya masa. Da ya zo bakin ruwan sai ya ce Allah kai ne na sa gaba aka bani wannan bashi, da sunanka Allah na ɗauki wannan alƙawari. Yanzu har zai tahiya ya yi alƙawari kuma bai samu damar tahiya ba, kuma shi bai iya keta ruwan nan ya tahi. Sai ya ɗauki icce, ya tsaga icce, ya sa kuɗin da aka yi alƙawari da shi, ya ɗarme wannan iccen ya sake shi cikin ruwa, ce da sunan Allah, Allah sunanka na sa aka bani wannan, kuma da sunanka Allah aka yi mame shi. Mutumin ya zo bakin ruwa wanda aka yi randebu da shi, ya ce to gashi dai mutumin nan yau muka yi alkawali da shi, amma gashi ina jiran shi har yanzu bai zo ba. Ya jira, ya jira, ya jira, kawai sai ga wani icce na ta yawo kusan shi bakin ruwa, sai ce to bari tunda bai zo ba ko iccen nan ya ɗauka ya je ya kai a gyara gida. Ya ɗauki iccen ya kai gida, irin ka ce bari a buɗe icce, letar ne saman iccen. Da su shi ne bawan Allah da suka yi alkawali da shi, ga dalilin da ya hana shi zawa, saboda haka ga kuɗin nan ya sako, yana fatan Allah ya kai wannan amana inda ya amso ta.
Aikin yake ne.
Mutumin na ya rinka mamaki. Kuma ka san bayan haka da irin lokacin ya dawo sai da ya ɗauki jirgin ruwan ya zo a inda suka yi alkawali da mutumin, ya zo da irin wancan kuɗin, ya ce mishi ni ne mutumin da na ce ka bani bashin nan dan Allah, Allah shi ne shaida, wancan rana ban samu zuwa ba, don haka ga kuɗinka. Sai ce ai ka biya. Ya ce kamar ya na biya. Ya ce iccen da ka aiko. To kaga wannan sun san Allah, ko ba haka ba? Kuma sun san girman shi. Mu kuma yanzu do haɗi ake, sai ‘yan kaɗan daga cikinmu. Shi yasa ko ka ga mutanen da in aka taɓa Allah duk inda rayuwarsu take sai ta ɓaci, duk abin da suka mallaka sun yarda ya ƙare kansu ba Allah ko annabi kariya, saboda me? Sanin girmansu. To mu kuma yanzu rashin sanin waye Allah, rashin sanin girman Allah, rashin sanin daraja annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam shi ke sa a gidanka a saba ma Allah kuma ka yi shiru. Kana kallo sai matarka ta sa turare ta hita, kana kallo sai ɗiyarka ta cire hijabi ta hita, ko ba haka nan ba ne ba? Kuma Allah ya ce a gaya ma matan masu imani da ɗiyan masu imani kada su kuskura su hita babu hijabi. Annan Muhammad sallam ya ce duk macen da ta sa turare ta hita, in wani namiji ya ji kamshin turaren za a rubuta mata zunubin irin macen karuwa wadda ta kwanta wani ya yi zina da ita. Amma da Allah ka zo ka ga yadda matan musulmi suke tahiya lakwal, ka zo ka ga yadda matan musulmi suke zuwa wurin aiki, ka rance ka maya, wallahi wasu in ka ga sun hito za su wallahi ka ce wa'in ɗiyan arna ne daga Lagos suke, ba na musulmi ba ne ba. Kuma sai ka yi rashin sa ka ga ubanta har kiran sallah yana yi, ko in an rasa wanda zai ba da sallah ya shiga. Ko ba haka ba ne ba? Rashin sanin girman Allah. To shi yasa kenan in za ka cewa fa insha Allah, Allah ya sa abin da ka ɓoye a ranka.
Ba haka nan ba ne ba. Kenan mu kiyaye. Sannan rantsuwa kan ƙarya tana daga cikin rantsuwar da ba ta da kafara saboda muninta. Bala'inta ya kai bala'i. Yanzu in ka ce wallahi zan baka, yanzu sai goben ta zo baka ba da ba ko kuma baka samu ba. Yanzu misali sai ka ce ma wani ni na san trotar lesan ka an mini salar, don haka wallahi in ka zo letura ko lekat zan biya ka bashinka. Yanzu sai ya zo ba a yi salar ba, babu ruwan shi. Iyaka in ya ma uzuri ba a yi salar ba, to amma rantsuwan nan da kai sai ka yi kafara. Shi ne sai ka yi azumi uku, ko ka ci da ƙato 10 ko ka musu tuwahi. Wai rantsuwar da ka yi kenan. Ko kuma ka yi rantsuwa ka ce na rantse da Allah ban sake yin kaza. To yanzu sai ka ga abin da ya alheri, kamar yadda Allah ya ce ka roƙi Allah ya shirya da kai ka abin da yake daidai, sai ka ga cewa ashe wannan abin da ka ce baka ƙara yi ba daidai ba ne, yin shi shine daidai. Sai ka ce za ka dawowa ka ci gaba da yi. Misalin da za a iya ganewa, sai mutum biyu abokai sai su saba, sai ka ji ya ce shi da wani har abada. Yanzu daga baya sai a zo a sasanta su ko tsakanin mata da miji. To yanzu wannan rantsuwar da kai sai ka yi kafara. To ita waccan kuma ka yi rantsuwa kan ƙarya, kan baka gani ba ko kan abin da baka ce wallahi kaza ne, ita sabida munin ta kalli wannan fa akan kuskure ne za ka yin ta. Za ka saba ta ne kai da kanka ba dan kaso ba, amma kalli irin kafara da ke da kuɗi. To ita wannan sabida bala'in ta ba ta da kafara. Kawai in Allah ya ga dama ya hima, in kuma bai so ba zai ma muguwa azaba sabida ka sa shi ka ci amanan mutane. To duk mutanen mu haka suke. Shi yasa wani cikin wanda muke karatu da shi ya ce ina ji mun zo ka wannan irin wannan karatu ne kan magana insha Allah, sai ya ce wallahi malam mu da muke aiki tare da turawa. Yace yanzu kawai akwai wani bature ko cikin su wane ne ya ce mishi irin insha Allah haka, sai ya ce kai da Allah gusa can wurin. Ci kuna cewa wani insha Allah ne don ku yi ƙarya kawai ba da gaske ba. Da ya ce daga kaji sun ce insha Allah ƙarya suke, don haka shi bai yarda ba ka ce insha Allah. Eh, kuma yana da gaskiya saboda ya ga ku ba ku san girman Allah ba. Ko ba haka ba? Mutum ne zai ce insha Allah amma shi da kanshi ya san ƙarya yake yi. To wannan fa yana da sauƙi saman kuma kan kuma wanda shi bai ma sa Allah. To kun ga Allah ya yi mana gargaɗi, Allah ya yi mana kashedi cewa kada mu kuskura mu yi wani abu ba tare da mun ce insha Allah ba. Kada ka kuskura ka ce zan yi ko zan je ko zan ba da ko zan aika ko wani abu makamantan haka. Allah ya ce face ka sa insha Allah. Waɗin insha Allah nan ba ƙaramin mahimmanci gare shi ba. So da yawa ka zo ka ga sai an je an yi debar ko examen ka ji mutum yana a ni garanti ne daga D7 zuwa sama. Sai ka ga ya zo yana diba bai gani su ba sai ya watan to ko dai set in. Ko ba haka ba? Amma yanzu da aka ce ina kyauta zato insha Allah. Shikenan ha. Kenan wannan insha Allahu abu ne wanda yake da kyau tun lokacin da mutum za ya ce insha Allah. Sai Allah subhanahu wa ta'ala yake ce ma annabi wadhkur rabbaka iza nasit, in ma kayi magana ha lokacin da kai magana baka samu wadin insha Allah ba, to lokacin da ka tuna ka ce insha Allah. Shine ai muka tattauna hukuncin wancan wanda malamai suka ce sai in ka sa wani tazara a tsakanin maganganun lokacin nan ne wannan rantsuwar da kai kafara zai shiga. Amma yanzu sai ka ce wallahi zan yi, sai aka ci gaba da hira, sai daga baya insha Allah, to akwai kafara in baka samu kai ba. Lallai rantsuwa ta shiga hannu ko? Za a yi ta wallahi insha Allah, kuma shi da kanshi ya san ba da gaske ba yake. Kamar yadda muka ce wasu malamai sai suka ce a ai faɗin Allah yana maganin mantuwa. Eh, faɗin Allah yana ya ce faɗin Allah yana maganin mantuwa, amma a nan ana nihin lokacin da ka yi magana ko da ka manta to ka ce insha Allah lokacin da ka tuno. Shine Ibn Abbas ya ce ko da bayan shekara.
Shi yasa Dr. Sani Umar ya kawo labarin wani shugaba na daula Abbasiyya wanda ya ce duk wanda ya kuskura ya yi rantsuwa, sai ya ce insha Allahu bayan lokaci, saboda haka wannan rantsuwa kenan babu ta. Imam Abu Hanifa ya ce to ai abin yana da sauƙi, ya ce kai yanzu mutane da suke zuwa su ƙwalla mubaya'a da kai, ai akan rantsuwa ne. To yanzu sai mutum ya zo ya ƙulla alƙawali da wani sai ya rantsuwa, sai ce to in ya hita in ya ce insha Allah to ai babu alƙawali kenan, ko ba haka ba? Sai ce a to in haka ne mala a koma a ci gaba da fatawan nan, ita ce daidai. Saboda ya gami waccan ba ta gyara shi. Kenan lokacin da ka ƙulla alƙawali, alƙawali ya ƙullu. Faɗin insha Allahu ka zo da sunna abin da aka so ka ce. Ai mun fahimta ko? Sannan ‘yan boko mu masu harkar meteo da sauransu irin hasashe-hasashe, duk abin da kuka binciko ku ce insha Allah. Kamar yadda in kana kallon tele ka ji suna ba da labarin nan, da wahala ka ji sun ce insha Allah ko? Kullum sai dai su ce zai iya yiwuwa. To ai yiwuwa da rashin ta a hannun Allah yake. Ko ba haka ba? In ma su ba su ce ba, to ku duk lokacin da kuka kai wannan matakin, ko lokacin da kuka yi wani abu wanda ya ko ma menene, to duk abin yiwuwar shi da rashin yiwuwar shi zai ce ka ce insha Allah. Shine bambancin ka kai da ka san Allah da wanda bai san shi ba. Shine kai ka yarda babu mulkin komi a hannunka, kai ka yarda baka isa kai ba sai abin da Allah ya so. To in dai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam za a ladabtar da shi da wannan, to ina ga wani? Allah ya ce wala taqulanna li shay'in, kada ka kuskura ka ce ma wani zaka mishi wani abu gobe. Allah ya ce illa an yasha Allah, face ka ce insha Allah shikenan. Sai Allah ya ce wadhkur rabbaka iza nasit, shine ka ambaci Allah subhanahu wata'ala ai lokacin da ka tana in ka ce insha Allah. Sai Allah ya ce ka ce wa qul asa an yahdiyani rabbi li aqrab min hadha rashada. Kenan wai lokacin da kace insha Allah, kamar yadda wasu malumai suka ce shine Allah subhanahu wata'ala sai ya datar da kai akan abin da yake daidai. Wasu suka ce ana ce ma annan Muhammad sallam ya roki Allah subhanahu wata'ala ya dora shi akan abin da yake shiriya ne, akan abin da shi Allah subhanahu wata'ala yake so. Wanda a nan malumai suka ce yana nuna muhimmancin mutum ya rinƙa roƙon Allah shiriya. Kun ga wannan shirye wallahi ka kai wasa da ita. Wallahi ba harko ba ƙarshen. Shi yasa annan Muhammad sallam ya ce innamal a'mal bil khawatim, ba harko ba ƙarshen. Wallahi mu rinƙa Allah roƙon shiriya. Allah ka shiryar da mu, Allah ka tabbatar da mu. Kai su magabata ba hasu ba, ɗiyansu ma roƙa musu suke shirya. Mu kuma yanzu daga kaji an ce a roƙi Allah ya shirya da ɗanmu, shine a roƙi Allah ya bar shaye-shaye ko ya bar sace-sace, ba fa Allah ya shirya da shi ka addini ba ke ne. Ko kuma haka nan ba ne, ba ga uwaye nan ba zaune, haka ne suke nihi kawai. Ko kuma ɗan bai jin maganarsu, a roƙi Allah ɗa ya rinƙa jin maganarsu. Ba san kun fahimta ba. To amma wannan ma daidai ne, wanda ya fi mahimmanci shine ka roƙan ma ɗiyanka shiriya. Wata ta ce Allah ya shiryar da su shirin biki. Eh, in za a biki Allah ya shirya da su su yi shiri wanda ya yi na kuwa. Kaga wani an shiga taka ce, duk da ba abu ba ne, amma shiriya. Kana ji annabi da kanshi Allah ce mai ka roƙi Allah ya shiryar da kai kan abin da yake shine daidai. Kamar yadda akwai kisoshi shi ma na magabata da dama wanda suna addu'a Allah ya shiryar da ɗiyansu. Annabi Ibrahim yana cewa ya Allah ka tsare ni da bautar gumaka da ni da ɗiyana. Da shi da zuriyar shi baki ɗaya. Mu yanzu muna wannan addu'o'in. Annabi Ibrahim yana cewa Rabbi ja'alni muqima sala, ya Allah ka sa ni daga cikin bayinka Masu tsayar da sallah, sai ya ce wa min zuriyati, Allah har da iyalina. Ko kuɗi kaga uwaye suna ba da wurin malamai ayi maɗiyansu addu'a, ayi maɗiyansu addu'a su samu kuɗi ko su sami ilimi ko su samu aiki. Ba magana ita wannan shiriyar ba ake, dan ana kallon ita wannan ta ƙarshe ce, ba ta da wani matsala. Muna fahimta? To amma wallahi ita ce gaba. Na sha gaya ma uwaye cewa hatta ɗanka in kana son ya darata ka, in kina son ɗanki ya san ki ya san darajar ki ko, abin duk mai sauƙi ne, ka nuna mai girma Allah. Shikenan kawai. Shi Allah shine wanda in aka bi shi biyayya shi take tirsasa mabiyin shi ya bi duk wanda Allah ya ce a bi. Ban san in kun fahimta ba. Kai yanzu sai ka ga a ma'aikata gashi an baka, kana da dama in kai da turnan wannan kuɗin, in kai da turnan wannan hili, in kai da turnan, ba wani wanda ya isa ya zo ya ce kaza. In ka za ka iya shirya ƙaryar da za ka wanke kanka, haka ne ko ba haka ba? Amma sai ka ga Allah yana kallon ka, ko sai ka kauce ma wannan. To kaga wannan ai shine abin da ake buƙata. Yanzu a lokacin menene ya hana ka kai sata? Tuna girman Allah, tuna tsayuwa ka gaba Allah zai tambaye ka. To shi yasa uwaye mataki na farko kan tarbiyya shine ana tusa ma yara sanin Allah ne da sanin girman Allah. To in ka san Allah, sanin Allah zai sa ka san suwa ne uwayenka. Za ka ga duk inda Allah ya ce a girmama shi sai ya ce to abu uwaye, inda Allah ya ce a bauta mai shi kaɗai sai ya ce a girmama iyaye. Ban san kun fahimta ba. To amma sai zama na uwayen su da kansu ba su sabke nauyin da Allah ya ɗora kansu ba na su tarbiyyantar da ɗiyansu su san Allah, sai Allah ya azabtar da su da ɗiyan. Ba san kun fahimta ba. In ba na manta ba, ɗaya daga cikin magabata ya tsufa ƙwarai, ya miƙe yana ƙiyamun laili. Ɗan ke cewa baba ka bari ka huta. Ya ce yaro ina wannan sallan ne saboda kai, ina roƙo Allah ya tsare min kai ko bayan mutuwata. Kuna ji yadda magabata suka maida abin da muhimmanci. Kai Allah ya ba mu kissa annabi Yaqub ko da ya zo mutuwa, da ya tara ɗiyan shi, ba damuwar shi ba ɗiyana kai yanzu wani kaga ina ta ce ma kai lakwal, yanzu gashi ɗan baka inda ma baka ci ba, to ko ya za kai kuma gani ni na zo mutuwa, daman ni ne ke ce ma kaza, ni ne ke kama ma kaza, ko ka ba haka ba? Ka gani wani yanzu dai akwai hilaye can wuri kaza, can an fara gini, can an kai ƙasa, so ko diba ina bin wa shi ba shi ba ne damuwar shi. Allah ya ce am kuntum shuhada idh hadara Yaqub al-maut, kuna nan lokacin da mutuwa ta sake ma bawa na annabi Yaqub. Shi babban damuwar shi da ya tara diyan shi cewa diyana me za ku bauta ma bayan na mutu? Tsakani da Allah kana tunanin yanzu in ka mutu diyanka me za su ci gaba da bauta? Wannan zamanin da ke da kwai fituntunu da dama, za ka iya hau mutuwa ɗanka ya koma Kirista, za ka iya mutuwa ɗanka ya koma Ahmadiyya, ko ba haka nan ba ne ba? Balle in ya samu burus ya je wata ƙasa karatu, shikenan sai abin da ya dawo. Ba akwai wanda ya tura ɗiyan shi karatu ba, da ƙanwa da magajiya ko wanda alƙali ya ba labari wai sun fahimci juna armi za su yi. Ya ce a congratulation ya yi ku zo. To abin da ake sa musu ne a cikin ka can wurin zaka ga ƙasashen nan. Yanzu sai karan jiya ne tambaye ni wai shi inda yake horon shi yake, wai bai da damar yayi sallah a ko ina sai kaɗai in ya zo cikin gidan shi inda yake. To da Allah wannan garin zama ne, journée guda sam wai ka tafi wurin aiki ka ƙi yin sallah. To mafi yawanci masu rayuwa a irin wannan yankunan cikin wannan ƙasƙancin suke, saboda me? Addini bai da ƙima. To irin wannan abubuwan suna da yawa. To kalli magabata, damuwarsu, ciwonsu shine ɗiyansu kan me za su ci gaba da rayuwa kan shi bayan sun mutu. Za ka iya mutuwa ɗanka ya yi ridda, Allah zai tambaye ka riddan nan da ɗanka ya yi, kai ka sabke nauyin da Allah ya ɗora ma ko baka sabke ba?
Mahi yawanci yara ba su makaranta, uwaye ba su damu ba. Yaro daga ya kai CZM sankiyam sai ya kalla makaranta to ta 'yan ƙananan yara ce, shi ban da shi, ko ba haka ba? Amma uban ya matsa mai, uwar ta matsa mai, wasu har su sai da hilaye ko tumaki ko awaki da dan a zuba mai yaro yi lakwal. Yaron nan saboda shigantaka ko sabbu bai iya ba, amma an zuba mai fili da san mil dan ya je ya yi boko. Wannan ɗan ba dole ya saka kuka ba. To ai kai ne ka ci amana Allah, dole Allah ya sa ɗan nan ya ci amanarka. Shi yasa hadisi ya yi da kama kaɗai ne rabanka. Bai san darajar ka ba, bai san kimar ka ba. Allah ya shirye da mu. Ya tsaya ne?
Ya ci gaba, amma ya rabu.
To kun gani, shi yasa uwaye ku damu da tarbiyyar ɗiyanku, ku roƙa musu Allah shiriya. Arzikin na Allah ne, sai ya ba su arzikin. Yanzu wannan Annabi Yaqub, ai kun ga da ya zo mutuwa bai damu ɗiyan shi kan kaza kan kaza kan kaza kan kaza ko? Kawai shi damuwar shi ma za ta abudu ne min ba'adi, me za ku bauta ma bayan na mutu? Suka ce na abudu ilahaka, baba za mu bauta ma Ubangijinka, wa ilaha abaika Ibrahima wa Isma'ila wa Ishaqa ilahan wahida. Baba za mu bauta ma ubangijin uwayenka Annabi Ibrahim da Annabi Isma'il da Annabi Ishaq. Baba ka sani mu bu mu yarda ba akwai wani abun bauta koma bayan Allah. Wa nahnu lahu muslimuna, baba mu musulmai ne. Kawai sai ce alhamdulillah, ya haɗe ya mutu. Kwalliya ta biya kuɗin sabuli. To yau muna zaune da matanmu cikin gida da dama suna bibiyar bokaye, mun yi shiru kansu. Sai ta gayyato bala'in da zai cinye ku ku duka, ko ya ma cinye ku. Da yawa daga cikin maza akwai wanda suna kallon a to ita ma a barta ta yi abin da take so ko? A kai yanzu kai ne Allah zai cin kwala. Annan Muhammad sallam ya ce kullukum ra'in, ko ba haka nan ba ne ba? Dukkan mu makiyaya ne, kowa sai Allah ya tambaye shi dangance da kiwon da Allah ya bashi. Annabi ya ce magidanci sai Allah ya tambaye shi dangance da matar shi. Duk in ta hita ina ta tahi sai ka yi ma Allah bayani. Diyanka ma haka sai Allah ya tambaye ka. Kai malam, bala'in ba ɗan ƙarami ba ne ba, wallahi ba ƙarami ba ne ba. To yan uwa, mu ci gaba mu dage da roƙon Allah subhanahu wa ta'ala shiriya, sannan mu rinƙa roƙa ma iyalanmu. Kai wasu magabatan suna roƙan ma ɗiyansu shiriya tun kahin su aihe su, tun kahin aihuwai. Shi yasa kuka ga ai uwan Maryam ita ta roƙa ma ɗanta shiriya ma tun kahin ta aihe shi, kuma da ta aihe sai ta aihi mace tun kahin ta aihu. Ta ce rabbi inni nazartu laka ma fi batni, Allah cikin na yi bakancan shi, Allah duk abin da na samu, Allah wannan abin da ka bani zan sadaukar da shi kawai wurin bautarka. Kalli annabawa in suna roƙo Allah suna cewa Allah ɗiyan nagari ba kowane iri ba. To ita ko da ta samu cikin tana ta roƙo Allah aihuwa, sai ta ce to ko da cikin ya samu ta ce Allah na yi bakance wannan cikin duk abin da ka bani da shi zan sa wannan kawai zan sadaukar da shi hanya ka kaɗai zai bi. Ko da ta aihu qalat rabbi inni wada'tuha unsa, Allah ga ta na aihe ta mace, ita ta so namiji kamar yadda wasu malamai suka ce. Sai Allah ya ce wallahu a'lamu bima wada'at, ai Allah ya hiki sanin me kike aihuwa. Walaysa zakaru kal unsa, ai ba ma kowace mace bace ba take daidai da namiji. A muhallin shayi sai ta ce wa inni sammaituha Maryama, Allah ga diyata na sa mata Maryam. Kuna ji da kyau? Sai ta ce wa inni u'izuha bika, ya Allah ina roƙonka ka tsare min wannan diyar tawa Maryam, wa zurriyataha, ya Allah hadda zuriyarta, diyanta da jikokinta kaf ka tsare su mina shaitanir rajim, daga sharrin shaitan. Kun gane ko ba ku gane ba? Tana aihuwa fa kalli abin da ta roƙa ma ɗan da ta aihuwa. A shi yasa ai diyar ta Maryam lokacin da ta zo da Annabi Isa aka ce to ke uwa Haruna, ina kika samo ga wannan mamaki ba mutumniyar banza ba, ke mutumniyar kirki, ina kika samu ɗa? Kaga ai adda uwarta ta yi tasiri ko ba haka ba?
Mu kuma yanzu tumkiya tana aihuwa sai dai ta hido salula, ai hoto a dora saman stace a ce ta aihu lahiya. Ko ba haka? To me bambancin ki da tumkiya? Tana aihuwa sai ta ce ai hoto a aika ma papi. Gashi wani suna kamar na wata shangon, wai papi da mami. Kai. A aika ma wancan a ce ita dai ta aihu lahiya. Ko? Kai wasu saboda shegantaka ba shiriya suke neman wa ɗiyansu ba, tun kahin sa hidiya har sun hido uniform da irin iskanci da shiririta da tambele, sun yi alkawali duk inda wani shedan yake a garin su ranar nan sai sun gayyato shi. Tunda dai Allah ya ba su ɗa, shi ma sai ya ga abin da ba ya so. Ko ba haka ba? To wannan ba dole ɗan nan ya zama annoba ba. Wallahi akwai wanda in Allah ya musu ni'ima ko za su ce to tunda kayi kai ma ka jira ka gani. Duk akwai daman wasu su cikin unguwanni za ka ga duk unguwa akwai irin wannan gidajen. So an musu shaida, jira ka ga Allah ya musu ni'ima, duk inda wani shaidani yake garin ko unguwa sai su ko kwana yake sai an daddabo shi an ce ya zo. A ce yana maɗiyar shi armi an gayyato orchestra ko an kunna rediyo an cashe, ko ba haka ba ne ba. To kai ya gaya mani, ai ka san samun zuriya mai kyau a nan zai yi wahala. Mu gaya ma juna gaskiya fa. To amma kalla su yadda suke, ko da ta ahidiye ta roƙi Allah ya tsare mata wannan ɗiyar tata. Shi yasa in aka haihi yaro mahaifin shi ko ya zo ya ɗauke shi ko duk inda yake ya roƙa ma wannan ɗan Allah ya shirye da shi, Allah ya tsare shi da duk sharri abin da ya halitta. Kai mu fa musulunci ya karantar da mu tun kahin aihuwar ɗan, tun wurin saduwa da uwar shi, ka roƙi Allah ya tsare shi daga shaidan. Ko ba haka nan ba ne ba? Wani cewa zai hawa ta adda ke da kai kuma malam, ko ba haka ba? Tsakani da Allah magidanta nawa suka sa wannan adda ta Allahumma jannibna shaitan. Kallo tun kahin ɗauka cikin fa. Kai Allah yana da hikima, shi yasa kawai mun lalace ne. Allah ya shiryar da mu. Allah subhanahu wata'ala ya gwada mana gaskiya ya ba mu ikon binta, amma wallahi al'umma mu dawo kan abin da yake shine daidai. In kuma ba haka nan ba, duk abin da muka gani to mu ne muka gayyato shi da kanmu. Ba don lokaci yayi ba da na cike muku da wani labari da shi Malam Ɗahir Yahaya ya ba da, ya ce wani ne wai ya kashe shi, ya kashe baban shi. Yanzu shi ma da ɗan shi ya girma sai ya kashe shi, sai da ya jawo ɗan, sai da ya jawo uban nashi ya kashe shi. Yanzu shi ma wannan ɗan da ya girma sai da ya ja uban nashi cikin wani daji zai kashe shi, sai ya ce mishi ko ya matsa can wuri kaza, ko da ya matsa sai ya ce daidai nan ne ni ma na kashe ubana, da haka ka kashe ni daidai nan ni ma. Sai ɗan ya ce a to shi ya fasa. Ya ce me yasa? Ya ce saboda bala'in ya tsaya daga gare shi. To shi ashe abin da ya gado ne. To kun gani, Allah ya shirye da mu. Wallahi yara sun yi lalacewar da ba a tsammani. To amma duka rishin sanin sa, rishin sanin, rishin tusa musu Allah ne kai irin wannan matakin. Da wanda baban shi, ina jimarin baban shi ne shi ma gaban uwar shi wadda ta haife shi, wata rana ya kashe uban da mari, ya ɗaga shi sama, ta ce ya haƙuri kaka ƙara mai shi, bakin mari ya tsaya. Da kunne na da idona na ga wanda kai malam bala'in yana da yawa. Ya ce jiya ɗan shi kwalashi ya ci ɗan shi. To ina za mu tahiya? Amma wallahi wani lokaci tun ana baro kyautar ranar aihuwa, annabi ya ce ka san wa za ka arma, ko ba haka ba? Sannan ke ma ki san wa za ki armi, ko kuma uwaye ku san wa za ku ba ɗiyanku.
To amma duka sai muka juye, kowa sai ya ɗauki san ran shi. Shi yasa Allah ya ce to wanda ya ɗauki san ran shi ai dole shi ma zai ga abin da bai so ba. Amma yanzu da za ka zo arme ka diba miye shiriyar manzan Allah a cikin lamarin arme sai ka yi, sai Allah ya datar da kai. Amma yanzu sai ka ce a to ga shiriyar manzan Allah amma kai ma ga taka. Ko wani na ji ya tambaya wai ce malam wai annan Muhammad sallam ya ce du'aul istikhara wannan ai ka roki Allah in alheri ne abin ko? Sai ce to wai ko ba alheri ba ne ba ka ce Allah ya maida wannan abin alheri ya baka daidai ne. Ya ce to wace amsa zan baka, kai ka ce ga na manza Allah kuma ka kawo naka, so kake in ce naka ne daidai ba na manza Allah ba. Ka san shi mutum in yana sa ba haka ne ce Allah ko ba alheri ba ne ka maida shi, ka tsaya nan wurin kawai. In alheri ne Allah ya haɗa ka da shi, in ba alheri ba ne Allah ya baka wanda ya yi shi. Abinda muka akwai sauran lokaci, abin da muka karanta na daidai Allah ya muna tarayya cikin lada, kuskure kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya yahe mana. Kamar yadda muka ce tsarin tambayoyi a maida shi za a rinƙa rubutawa ne a aji, in aka zo karatu sai a fara karanta tambayoyi kafin a shiga karatu. Muna fahimta akwai tambayoyin ne koko? A yaushe aka kawo su? To kai za ka amsa su kenan. Koko? Sumaila. Ya ce wai eh wannan dai da alama wai idan mutum ya baiwa mai azumi sadakar abin da zai buɗe bakin shi, to an ce za a ba shi lada irin ta azumin da wannan mutumin ya yi, ba tare da an rage ba ko? To malam wanda ya ba da da sadakar dabino ha zai samu wannan ladai? Hmm? Wanda ya ba da dabino, in dabinon ne abin da Allah ya hore ma, ba Allah ya hore ma za ka iya ciyar da abin da ya dabino ba, ka ɗauko ƙwararrakin wannan dabinon ka ba da. Amma in kana da halin abin da ya yi wannan, ka yi shi shi ya yi. Ka ga yanzu wannan kai da kanka ai kana shakka ka samu ko ba za ka samu ba. To amma yanzu da a ce abun ne mai rai da lahiya ka ba da, ai kai da kanka kana kyauta zato sai dai ka roki Allah ya amsa, ko ba haka ba? To amma in wannan ne gare ka in ka ba da, ana kyauta zaton cewa kai ma ka ciyar da mai azumi, za ka iya samun ladan wannan mai azumin. Wallahu ta'ala ala wa alam. Yace ya halatta mutum ya yi karatun boko a cikin masallaci revision. Wannan mun sha bayanin shi ƙwarai da gaske, ya halitta, har exercise ya halitta a cikin masallaci ba revision. Duk guda ne ko exercise shi ma revision ne. Ya ma kamata a cikin masallatai a rinka tsari, cikin unguwa a rinka gayyato manya-manyan 'yan boko, a rinka ba su tem mai mahimmanci su rinka wayan ma da mutane kai, sai a ce kai wani ka je ka karanto durwa. To tunda dai Allah ya kawo mu zamanin da an tilasta mana aiki da demokrasi, ka zo ka ɗan wayan ma da mutane kai kan abin da ya shahi dokoki. Kai kuma wani ka karanci likitanci, me zai hana ka wayan ma da mutane kai kan haɗarin a rinka zubdo ruwa ko shara, me yake sa sabro ya yaɗu a cikin unguwa misali, ko kuma a yadda wasu yara a rinka musu exercise na faransai ko na math. Duka dai duk wani ilimi da bai saba ma Allah ba ya halitta a je a yi shi cikin masallaci. Kamar yadda annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam in aka kamo wanda ba musulmai ba ko ai ana sa su su karantar da me, su karantar da sahaba annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ilimi na yaran su ko kaza ko kaza ko kaza ko kaza. Musulunci addini ne wanda bai kyamaci kowane irin ilimi ba wanda ya saba ma Allah.
Muna fahimta? In ma son samu ne, kaga in kai limamin ne kuma ka kware a wani ɓangare, shikenan daidai kenan. To matsalar da ke da kwai mugun jahilci da muke da. Shi yasa ko Faransai aka ji kayi cikin masallaci, inna lillahi wa inna ilaihi, ko ba haka nan ba ne ba? Sauki sauƙi in ba masallaci ba ne, amma ka zo masallaci a ji kana turanci, kana a daidaita sahu da Faransai. Baka ji wani malam Pantami ba da wani ba kauye da suka zo tare da shi ko masallaci, ji ana huɗu ba da turanci, wa su sallaci duniya ta huɗu ba da turanci. Ya ce yaushe mutane suka wani lalacewa a rinka huɗu ba da turanci. To kaga wannan duka yana nuna kamar jahiltar mu da wannan addinin namu. To in dai karatun ba a yi shi cikin masallaci, to me zai sa ɗiyanmu mu je mu yi shi da karatun cikin kai su shigo mu masallaci? Allah ya datar da mu. Abin da muka karanta na daidai Allah ya muna tarayya cikin lada, kuskure kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana. Allah ya biya mana bukatocin mu na alkhairi baki ɗaya, ya gwada mana gaskiya ya ba mu ikon binta, ya gwada mana ƙarya ya ba mu ikon kauce mata. Ya Allah, muna roƙonka ka shirye da mu shirya na addinin musulunci. Ya Allah, muna roƙonka ka shirye da mu, ka shirya al'ummar musulmi baki ɗaya. Ya Allah, muna roƙonka duk musulman da ke cikin wani kunci ko damuwa ko wani yanayi mara daɗi, Allah ka san shi, ka san yanayin da yake ciki, ya Allah ka shiryar da shi. Ya Allah, muna roƙonka ka yi gafara ga uwayenmu da malumanmu da sauran al'ummar musulmi baki ɗaya. In ta mu mutuwa ta zo, Allah ka sa mu cika da imani. Ya Allah, ka sa mutuwa ta zama na hutu ce gare mu. Ya Allah, muna roƙonka ka tayar da bayanmu, su ne iyalanmu ya Allah da ɗiyanmu, ka ko da bayan mutuwarmu ya Allah ka tayar da su akan sunna annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Allah ka zaunar da ƙasar Nijar lahiya da sauran ƙasashen al'ummar musulmi baki ɗaya. Allah ka ɗaukaka musulunci da musulmai, ka ƙasƙantar da kawurci da kahurai. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.